Gida 40 a gabanka maƙwabtanka ne, gida 40 a bayanka maƙwabtanka ne, gida 40 a damanka maƙwabtanka ne, gida 40 a hagunka maƙwabtanka ne. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa a kyautatawa maƙwabci na kusa da wanda yake nesa. Nana Aisha ta tambayi Annabi, wa zan fi kyautata mawa? Annabi ya ce wanda ga gida ga gida. Maƙwabta sun rabu kashi uku. Akwai wanda yake da hakki uku, akwai wanda yake da hakki biyu, akwai wanda yake da hakki ɗaya. Wanda yake da hakki ɗaya shine kafiri, yana da hakkin kyautata masa a kuma tsare mutuncinsa. Wanda yake da hakki biyu shine musulmi, ga hakkin musulunci ga kuma hakkin maƙwabtaka. Wanda yake da hakki uku shine wanda yake ɗan uwanka ne kuma ga musulmi, yana da hakkin musulunci, yana da hakkin maƙwabtaka, yana da hakkin ‘yan uwantaka. Bai da imani, bai da imani. Wa aka tambaya Annabi waye? Ya ce wanda maƙwabcinsa bai kuɓuta daga cutarwarsa ba. Wani waje Annabi yana cewa wanda duk ya imani da Allah da ranar kiyama to ya kyautata wa maƙwabcinsa. Hatta miya, Annabi ya ce idan ka yi miya ko ka yi abinci to ka ɗan sai yanda za ka yi ɗan yawa don ka bai wa maƙwabcinka. Annabi ya ce da mala'ika Jibrilu ya dinga zuwa yana min magana akan maƙwabci, wallahi sai da na yi zaton idan mutum ya mutu maƙwabcinsa zai gaje shi. Kyautata wa maƙwabta wannan sunna ne na Annabi Muhammadu. Allah ya taimake mu.